Magana aka son ka ja ta cin mutunci, wallahi yan ɗariƙa na za ka sa kuka. Don wallahi Tijjani ya hina zama ci makwanci. Wallahi in ma ci makwanci nake, Tijjani ya hina zama ci makwanci. Ko ka waɗa mana sana'a Tijjani, ka waɗa mana sana'a Ibrahim na Kaula, ya hina zama ci kwanci. Bancin yawo da ya ɗora yi gada yana kwasa kuɗin mutane garuruwa garuruwa tare da Turawa, Yahudawa cikin jirgi suna yawo. Ko ka taɓa ganin Ibrahim na Kaula ba tare da Turawa ba cikin jirgi? Ka bincika ka jiya, ina ga kuɗin ɗaukar jirgi ya ɗora yawo Afirka. In ma ci ma kwance ka kabuɗa ka cimma Tujjani da Ibrahimu na Kaula, wala kai ka ƙarshe. Tarihin su ɗila abba kada za mu kai har inda an kai abin da ba a so, abin kunya. Akwai inda Tijjani abin kunya fa yana na rubuce, kuma duk malamin ahalus sunna ya san da wannan tarihin. Kai, uwa uba, shi wanga Aliyu Abu Yazid Baɗani cewa wallahi ranar alƙiyama bari zai sai an hidda jahannama, ya ɗauki hema ta ya aza bisa jahannama don ta mutu, kowa ya samu rahama Allah. Kaga aikin da manzo Allah bai iya shi zai dan ko manzo Allah bai ce yana kashe wuta ba, waje yana kashewa. To ka ce min ci makwance ta hanyar ƙazafi, ni ba ci makwance nake ba, amma sai ka waɗi mai cishe ni. Amma tun da na ga sigarka haukakka ta kai ka da ƙarya da ƙirƙiri, ka tambayi wanda ya mai da ma martani. Ni nisa shi, ni ban ko sani ba. Wani ya to ya gami ya ce wani ya mai da martani, ni ce wani an ga cewa ni ce kai ya koma ya banni. Na rance da Allah, wanda kaga na tambaye ku har yanzu babu ɗan ɗariƙar da a duniya da ya ba amsa, ko yanzu canza mu kai da kai. Na ce wanga Ibn Taymiyya na kuri, kuma ana ganin kuri ne. Na ce duk ɗan ɗariƙar da a duniya ita ta ɓanna muku rai ya ce Tijjani na kuri, kuma ana ganin kuri ne. Ibrahim na Kaula na kuri, kuma ana ganin kuri ne. Don Allah, in mutum ya cika ɗan ɗariƙa na ƙware shi haɗo ga magana. To mu ahli sunna, duk malamin sunna na kuri, kuma ana ganin kuri ne, ko ba a biya ta. To kaga in su ba su kuri, ba a ganin kurin su, kaga an ba su matsayin annabi. Kawai illa da auren. Don haka duk wani boga za ka yi, ni ba fata in ma ƙazayi ko guda. In ma ka ji wani ya ma ni ba da baki na ba, can tsakaninku. Amma dai ni ban kai wajen a amsan min faɗa ba, ban kai ba wallahi. Faɗa yadda muke da kai da duk ɗan ɗariƙa waɗanda sun kai da ta ku cewa Allah gaibuna. Ni ce Allah ba gaibuna ba. Kace kana da hujjoji, ai shi wancan da ya zo da hujjoji ne ji na buge su ya kama kai ne. Kai ka ce kana da hujjojin Allah gaibuna, su maka jira ka karanta. Ka yi alƙawali ga duniya za ka karanta su. To su maka jiran ka karanta Allah gaibuna, sai mu haɗa ma aƙidar kowata ba aƙidar mutanen ƙwaraita ba. Wai an yi saɓani Allah gaibuna, a'a, ko ka ga malamin sunna da muku baya kuskure na yi. Amma mu ahli sunna Allah ba gaiba ne. Amma ku kun ɗauki ɓangaren Allah gaibuna don ku gina wata manufa ta ku mara kyau, kuma zan kai in yi bayanin kanta. Koyau kan wannan matsala ɗaya na tsaya ni tace don in san mi zan halba ma duniya, don in san irin waɗanda zan halbewa. Amma 'yan ɗariƙa ku sani, wallahi ba da ku nike duka ba, don na san akwai ɗan ɗariƙar da wallahi bai yarda da Allah gaibuna ba. Allah na san da wannan. Eh, amma dai waɗanda ganin Allah gaibuna suna iya karewa. To na san yadda sun ka ɗebo aƙidar, kuma na san yadda sun ka dogara ga aƙidar. To abin da ka jira karatu ne. Don haka masu cewa a yi to a yi maƙabala yanzu mina na ni mai cewa dai to a tattauna mita ta haka yanzu ba tattaunawa ta aka yi ba, ba maƙabala ta aka yi ba. To maƙabalar da ban yadda a kwaso 'yan ɗariƙa, a kwaso 'yan izala, a zo a taru a tada rigima, a tada hankali, ƙarshen ta a ce mu mun ka tada bala'i shiga. Amma dai social media tana maganin kowane ɗan adam. Ka yi bayani in yi bayani, ka yi karatu in yi karatu. Mi ka ce?
Malam, lalle ga hanya da ka ɗauka ta dacewa, saboda yau ina.
Cikin mota zuwa daɗin kowa. Ina jin wani bayan ya kamo wa'azin ka ta media yana saurare. Kaga irin wannan ya ga cewa muƙabala yana yiwuwa bai ma samun damar tahowa.
Madalla.
Na je cikin tasha shagon wani. Cikin ka ina yawan jama'a da ku ga media sosai yana wa'azi. Ina da shi na faɗin gaskiya sosai. To kaga iri ne an ga cewa muƙabala yana da irin shago. Ka je wurin muƙabalan. Amma ta media lahiya yana sauraron duk abin da ke gudana.
Malam, mutanenmu ne abu su san mi nake cike ba, ba sai yanayin da nake cike ba. Ni na san mi nake cike, kuma na san mi nake yi, kuma na san da waɗanda nake yi. Ni irin saƙon da ka zo min ga duniya, sai dai in gode ma Allah. Wallahi sai dai in gode ma Allah. Ta kowane sashi, malaman ilimi, ɗaliban ilimi, masu mulki, masu mi. Akwai wanda ma ya ce min, "Malam, Allah ya saka ma da aljanna, ya gafarta ma da ka ceto mu wallahi da inda an ka so a jefa mu." Don haka ku bar su. Wallahi ka ji na ce ma na tanada, na tanada. Yanzu akwai wani littafi nan, ba ɗan ɗariƙar da ka yi hankuri in ƙara karatu ne, sai dai ya bace ga. In ko ya yi hankuri in ƙara karatu ne, to ƙila zuciya tana haushewa. Don haka tun da shi ya ce yana iyawa, alhamdulillah. Yana taɓin shi kasiyata, yana ce min ci makwance, yana ce min nasa wani na ƙarya zalla, kuma wanga cewa a yi muƙabala da shi. Don Allah, wanda tun farko ya shimfiɗa abi ne da ƙarya ba guda ba. Ni yanzu ba na taya ba, an taya na taya, an ce a yi to muƙabala, an ce ga na to a yi karatu in yi. Ba na ƙare da matsala ba. Na rance da Allah, ba don nan ni ta samun lallashi da lallaba koyo wani ya taso ya to ya same ni ya kai abin, sai dai ka gode ma Allah. Ba don da yana samun tariya ba ɓangarori da yawa, ni da yanzu na banke wa garaka na gaba. Na rance da Allah, ba wai mutanen Najeriya ba, wallahi ko 'yan Senegal sai ransu ya ɓaci, 'yan Kaula sai ransu ya ɓaci. Yaudara da sun ka samu mutane, mutanen mu suna son Allah, suna son Annabi. Wallahi an ka turo musu abin nan ɗariƙa da yaudara. In abin nan in na kunkuntun ta tuna na anil yamin